Na gan shi lokacin da aka je kama shi. Na gan shi. Na ga bidiyon, ai na yi bincike akan magana. Kaga abu na farko da ya kamata mu fara ma tuntuɓa tukun. Wai da gaske ne shi wanda ya sa a kama shin nan ba musulmi ba ne? Da gaske ne akan maganar sallah ne aka kama shi? To ni a bincike na har gidan wanda ya kama shin zan kai ka. Ɗan Jos ne a layin Idi mai a layin Ali Kazaure aka haife shi. Opposite Fatima Church. Kuma wallahi musulmi ne. To saura maganar shin akan sallah ne ko ba akan sallah ba. Bidiyon da soja suka sake na kama shi ya yaɗu. An faɗi adadin ma bullet ɗin da ya harba kafin a kama shi. Oda ce aka bayar ta soja a yi disarming ɗin shi. In an ce disarmed a soja shine a ƙwace makamin da hukuma ta bashi, ya zama bayi da 'yancin riƙe makami, sannan a kama shi a kulle shi. Ina fata kuna fahimtar abu. Har yanzu fa ba mu gane waye mai gaskiya ba. Na'am, gaskiya ne ya yi watannin da aka faɗa ko shekarun da aka faɗa a kulle. Amma a bisa zalunci ne aka riƙe shi ko kuma akwai dalili? Abin da bincikenmu da ya ba mu wanda ba mu gama tantancewa ba, tunda mu ba hukuma ba ce, shi ne an yi court martialing ɗin shi, an kai shi gaban kotu, amma kotun soja. Shin gaskiya ne ya haukace? Gaskiya ne ya haukace a binciken da muka. Shi ma dai ba mu tantance ba, sai idan an samu daga hukuma ta tantance. Mu namu bai wuce labari daga makusantan kaza, wane mun ji daga gare shi, wane mun gani a waje kaza, mun yi kaza da kaza. Amma abin da muka tattaro shine an kai shi kotun soja, kotun soja ta gane bai da hankali. Yanzu ba dama a yi shari'a, sai dai a ci gaba da riƙe shi, ana masa magani sai ya warke a yi shari'a. Dalilan daɗewansa kenan. To saura ga me amfanin wannan magana da muka yi? Amfaninta ita ce mu taimaka dai da ƙarin kira akan cewa lallai na farko tukun duk wani mai magana a ƙasar nan akan wannan rigimar soja, to don Allah ya gane cewa mutuncin sojojin ƙasar nan ya yi ƙasa, kuma muna so ya ɗaga sama ne, ba muna so ya daɗa zubewa ba, saboda su ne tsaron ƙasar nan ke hannunsu. Na biyu, su kuma hukumar soja, daman shugaban sojojin Najeriya ya ce za a yi bincike akan wannan abin. To lallai ne bincike kar ya tsaya akan shi shi kaɗai. Gaba ɗaya maganan cin zali da ake zargin soja na Najeriya, wani babba ya ci zalin na ƙasa, gaba ɗaya wannan duk inda yake a bincika, domin mutuncin sojojin Najeriya ya dawo fiye da yadda yake da. Ba daidai ba ne a ce ana yawo da maganganun sojojin Najeriya a cikin kafafen social media, kowa ya faɗa abin da yake, yana rage ƙimar darajar sojoji, kuma yana daga cikin abin nan makaman yaƙi na farfaganda a ce mutuncin sojojin Najeriya da ƙarfinsu ya yi ƙasa, 'yan ta'adda sun fi su ƙarfi. Muna kira ga shi mai girma shugaban sojojin Najeriya da ya yi ƙoƙari ya ƙara bincike akan wannan al'amari. Mun san tarihinsa, yakan yi iya ƙoƙari wajen kare mutuncin sojoji. To yanzu muna kiran shi lallai ya ƙara ƙoƙari ya yi ƙasa, ya yi bincika ƙasa ƙananan sojoji, akwai cuta da ake musu da yawa.
Kuma a bincika case ɗin Abbas ɗin nan, tun da ya fito fili ya yi yawo a social media, to a yi 'yar buɗe, ma'ana a fallasa sakamakon binciken da aka samu, ko ma waye mai laifi a yi bayani, a fito da shi domin mutuncin sojojinmu ya dawo. Akwai maganganu da ake yi da